Yau za mu fara ne da arba da kuma gamo, hakan na nufin haɗuwa kenan. Aime da kuma tsinkaya, wato mutum ya kasance cikin masaniyar faruwar wani abu. Haka kuma idan aka ce yo, na iya ɗaukar ma'anar zo kenan. Idan aka ce ya yo ta nan, wato ya zo ta nan. Haka kuma kalmar yo za ta iya ɗaukar ma'anar yi. Misali, idan aka ce ya yo shi da kyau ko ya yo shi daidai, wato ya yi shi da kyau ko kuma ya yi shi daidai kenan. Akwai daɗi, wato an samu ƙaruwa a kan abu kenan. Don haka da daɗi da kuma ƙari na nufin an samu ɗoriya na wani abu ko wasu abubuwa a kan abin da ake da shi. Akwai zakuɗawa, jirgawa, gusawa ko kuma matsawa. Kalma ta gaba, tuge da kuma cizge, wato abin da aka tumɓuko shi an tuge shi kenan ko kuma an cizge shi. Akwai farko ko kuma fari, wato asalin mafari ko tushen abu kenan. Akwai harzuƙa da kuma tunzura. Kalma ta gaba, akwai cimaka da kuma abinci. Akwai ɗora, aza da kuma ɗibiya. Kalma ta gaba, wanzu, faru ko kuma auku, wato ya kasance kenan. Akwai tsara ko kuma sa'a. Akwai kashe ko kuma ɓishe, sai ko kara ko kuma sanda. A nan zan dakata, da fatar za mu haɗu a darasi na gaba, da fatar za a yi liking, za a yi sharing kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.